Murƙushe matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara tsawon shekaru shi dai ne abu na farko da Gwamna Dauda Lawal ya yi wa al'ummar jihar na alƙawali a lokacin yaƙin neman zaɓe. A wani mataki na ƙoƙarin cika wani alƙawali dai, ba da jimawa ba ne gwamnan ya sanar da aniyar gwamnatinsa na ɓullowa da wani shiri na ɗaukar matsaran gari da za su taimaka wa jami'an tsaro a fafutukar da ake na kawo ƙarshen wannan matsala. Da yake zantawa da manema labaran fadar gwamnati, mataimakin babban baturen 'yan sanda na ƙasa mai kula da shiya ta 10 da ya ƙunshi jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara, AIG Lawal Abubakar Daura, ya jinjina wa wannan hangen nesa na gwamnan da ya ce zai taimaka gaya wajen ƙarfafawa aikin jami'an tsaro a ƙoƙarin da suke yi na tabbatar da ganin an samu zaman lafiya a jihar Zamfara da ma wannan yanki ɗungurungum.
Shi dama Commissioner of Police nawa da yake nan ƙasa ya gaya min cewa gwamna yana iya ƙoƙarin shi, kuma ni ma na gani ya gaya min abubuwa da yawa wanda ya yadda nuna mini da kuma tattaunawa da muka da shi cewa a shirye yake ya ci gaba da taimakawa kamar da ya saba. Kuma in Allah dan aka haɗa kai gaba ɗaya kamar da sauran jami'an tsaro, sojoji da duka dai wanda suke da har 'yan mutanen da suke 'yan vigilant da wannan community guard da zai zo, na tabbatar in akwai haɗin kai za a cimma buri insha Allah.
AIG Lawal Daura, wanda ya ziyarci Gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnati suka kuma gudanar da wata ganawa ta sirri, ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yadda Allah da haɗin kai da goyon bayan da Gwamna Dauda Lawal ke baiwa jami'an tsaro, musamman ma rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, wannan matsala za ta zama tarihi nan gaba kaɗan. Ya yi kira ga al'ummar jihar nan da su ci gaba da taimakawa jami'an tsaro su kuma yi haƙuri bisa faɗi tashin da ake yi na ganin an kawo ƙarshen wannan matsala.
Don Allah yadda wannan sabon gwamna, ina ganin ga take-taken yadda na ga yake yin abubuwa, in Allah da za a samu sauƙi, su yi haƙuri. Mu ma kuma 'yan sanda za mu ci gaba da bayar da goyon baya yadda ya kamata. Idan ya kama ma mu ƙaro mutane daga Sokoto wani lokaci, za mu iya zuwa da su don a taimaka musu insha Allah.
An dai shata yaye rukunin farko na waɗannan zaratan matasa da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka a ranar Larabar nan mai zuwa 31 ga watan Janairun wannan shekara. Jamilu Ibrahim Gusau.